Malamin karuwai ɗan damfara.
To fa.
Malamin karuwai ɗan damfara.
Subhanallah.
Wato wani ne kwanaki wata mata ta bugo maiwa daga Saudiya, suke cewa to ya kamata a kama Yahaya Masussuka a kashe shi ko a yi mai ɗaurin rai da rai. Ha. To ƙarshe ya gama wannan abin, sai gashi kuma yanzu ya buɗe da'awar karuwai.
To fa.
Bari dai ku ji abin da kenan. Farko ga abin da ya fara yi. Bismillah.
Wannan mutumin da ake ce masa Masussuka, ɗan tatsi ne. A yi aniya, ku yi aniya, ku yi gangama a kama shi, a je a kule shi. Wannan mutumin zai haifar mana da yaƙin da ba a san irinsa ba. Ku yi aniya kafin ya ɗauki yanda zai yi ya dinga kashe mutane da shi da makarrabansa. Dan Allah, dan Annabi, ku yi aniya, ku sanar da manya-manya su je su sha gwamnan Kano, gwamnan Bauchi, gwamnan Jos, gwamnan duk da gwamnoninmu na musulmi, su haɗa kai su je gun gwamnan Sokoto, ai gwamnan Katsina, su je su haɗa baki a kama wannan Masussukin nan. Wannan kafiri ne, kafiri ne, kuma zai haifar mana da tsiya a Najeriya. Kuma ma ga 'yan Boko Haram, ga 'yan kidnapping, ga 'yan wanne ne da wanne ne. A kama mutumin nan, a je a kulle shi, a daure shi rai da rai. In ma ba da a iya kashe shi ba, a kama shi a je a kulle shi. In kuma akwai yadda za a yi a kashe mutumin nan, wallahi jininsa ya halatta. Kafiri ne, kafiri ne.
Gaskiya. So kawai yanzu ma na saka wannan ne don a ji saƙon gaskiya. Wannan matan, jama'a, ta sha sunna. Da farko dai ta fahimci addinin Musulunci gam, dan yadda take yin magana kai ka san ta fahimci Musulunci. Allahu akbar. To jama'a, ga dai sakonta.
To kun ji shi malamin karuwa ɗan nan fara ko? To yanzu bayan ya yi wannan shine yanzu kuma sai ya ce yana so da Allah duk inda karuwai suke a tattaro mashi lambobinsu. Yanzu karuwai yake so a tuttura mashi lambobinsu ya riƙa yi masu wa'azi. Ba zai zo social media ya wa'azin haka ba. Bari ka ji bayanin. Bayan ya ce a tattara mai lambobin karuwai, yana so ya yi masu nasiha, to sai ya ce da'awar ta fara ansuwa, ya ce to masu kuɗi su tattara mai kuɗi, yana so ya buɗe makaranta ta karuwai. Bari dai ka ji. Bari ka ji.
Da'awan karuwai da muka fara, da'awa ta yi albarka jama'a. Ɗimbin karuwai ke barin karuwanci yanzu haka, alhamdulillah. Wato kusan me burge ni, akwai wani kattagin karuwai. Na ce kattagin karuwai shine irin wanda zai dinga ɗebo karuwai yana tuttura su wuraren nan. Wallahi ya bari, ya dinga ɗebo mun karuwan kuma yana kawo mun su ma, muna bin su ɗaya bayan ɗaya muna musu nasiha. Bayan ɗimbin karuwai da suka ɗau lambobi na suna magana suna tuba, jama'a, wannan da'awa na ji daɗin ta sosai kuma zan ci gaba da yin ta. Amma akwai matsala ɗaya da na samu, sai sa zan yi wannan bidiyo ɗin. Ba wai nasarar ma na zo in gaya muku ba, wato matsalar da aka samu ne nake so in faɗi. Matsalan kuɗi jama'a, na ce ba ma ba da kuɗi, amma na gano sai an ba da kuɗi, saboda wasu suna karuwanci nan don ba su da wani sana'a da suke na jari. Ku kiyaye, musamman mata, na ta ganin haka. Maza ku ji tsoron Allah. Lalle na yadda maza ba sa ba da kuɗi jama'a sai in za su taɓa mace. In kin ga namiji yana taimakon ki, to shi ma yana da wani riba ne. To yanzu wannan bidiyo ina yin sa ne saboda duk wani mai kuɗi da ma talaka wadda zai iya taimaka jama'a, zan zo in ƙara ba da lamban wayata. Dan Allah ka yi magana, ga su nan da yawa suna buƙatar taimako na sana'a. Da haka jama'a, ni a banni da wa'azi, kuɗi da nake nema su ko makaranta zan gina.
Malamin karuwai ɗan damfara. To ni abin da nake so in gane, shi su karuwan nan da ake tara ma, shin cikin masallaci ne ake tara maka su ko ɗakin ka ne ake tara su? Ina so in gane. Eh, karuwan da ake tara ma cikin masallaci ne ake tara su koko gidanka?
Kuma ɗumbi.
Eh, kuma ɗimbin karuwai da yawa haka. Sannan kuma wani irin wa'azi ne sai ka samu lambar karuwai kuma sai ta zo wurinka? Shi yanzu duk wa'azin nan da jama'a ke yi, duk ba a social media yanzu ake yin wa'azi kowa ya ji ba? Ya aka sai ka samu kusanci da ita hada lambar ta, sai ta samu lambar ka, ka samu tata, duk cikin wa'azi? Malamin karuwai ɗan damfara. Kuma yanzu duk da haka, yanzu wai abin da ke son tambaya, ina su 'yan makarantar da kuke buɗe ta 'yan mata da islamiyya da sauransu? Duk waɗannan abubuwan ba su isa ba, yanzu kuma ya haɗa da karuwai.
To.
Su karuwan nake son ji, wai cikin masallaci ake tara karuwai?
Wallahi.
Ko cikin gidan shi ke tara su? Shine kai na daure. Kuma ya akai yanzu wannan bayanin da kake son yi ba a social media ka yi shi ba, su masu kuɗin duk za su ji, waɗanda kake so ka ansu kuɗin su? To me zai hana shi ma wa'azin sai ka yi shi nan, duk karuwan sai su ji? Yanzu da kace kana neman karuwan, ba a social media ka faɗi kana neman su ba sai suka ji? To nan kai masu wa'azin nan mana sai su ji.
Ƙwarai ku.
Ko ba gane magana ba?
Haka yake.
Yanzu wannan sanarwar yana neman kuɗin, bayan ta yi a social media ba?
Social media.
Dan aji.
Ƙwarai.
To shi wa'azin me zai hana shi ma ya yi shi social media? Shikenan sai su karuwan sai su ji. Ya aka sai ka samu lambar karuwai, kuma ita ma sai ka ce ga lambar kana a ba karuwa? An raba duniya, ka taɓa jin abin da irin wannan?
Eh?
Hankali bai ɗauka ba.
Malamin karuwai ɗan damfara. Ni ba za abin da ta kake so ka haɗa alaƙa da karuwai bai ya zama ka samu kusanci da su, kana da lambar su, suna da taka, kana magana da su, suna magana da kai. Shine nake so in gane wai ya aka yi haka. Yanzu duk viewers da suke sauraron wa'azin nan da muke yi, wa ce ma muna da lambar su, suna da tamu?
Gaskiya ne.
Duk wani da ka san yana wa'azi ma, wa ya ce maka a wa'azin dole sai ka mallaki lambar mutum ya mallaki taka sannan kai mai wa'azi? Shine ban gane ba ai. Ko da ba wa'azin social media ba, ko lokacin da ake zuwa garuruwa a haɗa mumbari a yi wa'azi, wa ya ce ma duk waɗanda za ka yi ma wa'azin kana da lambar su, suna da taka?
Ƙwarai ko.
Hmm? Karuwa fa. Ka ce ga lambar ka a ba karuwa, ita ma karuwa kuma ga a baka lambar ta, kana cikin lambobin karuwai. Da aka gama kuma sai kai magana ka ce to sannan sai kuma zancen sai masu kuɗi kuma su baka kuɗi kai. Amma kuma ni kuma ka ce ku kashe ni. Eh?
Ta sha sunna.
Eh, ka ce wannan da ta ce a kashe ni nan ta sha sunna sosai. Yanzu tsabakin Allah na mai kare sunna. Wai yanzu shi yanzu ya karuwa ta yi burge shi. Ya yi sha'awar karuwa akan Yahaya masu kamar haddacin Qur'ani ko ka kiya bari ka yadda. Eh?
Gaskiya ne.
Karuwa ta yi burge ka har lambar ta kake so ka samu. Amma ni kuma Yahaya masu kamar haddacin Qur'ani a kashe ni. Saboda ni ba karuwa bane. Ai. Allah ana aikata zan rai kasan nan. Tsakanina da Allah ana aikata zan rai. Allah rama, mu tafi wurin masu tambaya.
To, alhamdulillah.